Tashar Kundin Shahara.
An kuma, in ji Bahaushe, wata Ba'amurkiya za ta yi wuf da wani matashi a garin Legas da ke Najeriya. Hakika tsoffin Turawa sun buɗe wuta wajen auren matasa 'yan Najeriya, wanda hakan ya sa mutane suke ta yin tambayar da har yanzu babu amsa, cewa wai mai ya sa Turawan suke zaɓar 'yan Najeriya, sannan 'yan Najeriyan ma matasa.
Duk mai kushe ki ba za na gani ba, san ki nake mari.
A baya-bayan nan ne dai tsohuwar Baturiya Jenin ta yi wuf da wani matashi Suleiman a cikin jihar Kano, Najeriya, wanda a zahirin gaskiya Jenin tana da shekarun da ya ci a ce ta yi jika da Suleiman ɗin. Bugu da ƙari, auren Suleiman da Jenin ba shi ne farau ba, domin kuwa kafin shi an ɗaura irin waɗannan aurarraki tsakanin tsofaffin Turawa tukub da matasa a Najeriya.
Fure koren launi in baki da wace zan zauna.
To yanzu ma dai an kuma, in ji Malam Bahaushe, domin kuwa an sanya ranar auren wata Ba'amurkiya da wani matashi ɗan kudancin Najeriya garin Legas.
Ki zo na riƙe miki hannunki.
Wato kamar da yadda ya faru a birnin Kano tsakanin Suleiman da Jenin, inda matan Turawa kuma tsofaffi tukub suka dasa harsashin kwashe samarin Najeriya sa'annin jikokinsu ta hanyar auratayya. Wanda yanzu ma wata tsohuwa haifaffiyar ƙasar Amurka ta shirya yin wuf da wannan matashi wanda ya fito daga ƙabilar Yarbawa kuma haifaffen garin Legas. Majiyarmu ta samu wannan labari ne daga shafin Alfijir Hausa. Ita dai wannan baturiya mai suna Wesley Jokin mazauniyar Najeriya ce a garin Legas, inda take harkokin kasuwancin safarar kayan na'urori daga ƙasashe daban-daban zuwa ƙasar ta Najeriya.
Idan waye shi ya manta, uwar ɗawa ne ta manta.
Shi kuma Abdulwahab Basi Tayo, wato wanda baturiya za ta yi wuf da shi, ya kasance yana mata aiki ne a cikin gidanta na tsawon watanni. A ƙarshe dai bayan tafiya ta yi nisa, wannan baturiya ta ji tana son shi, inda shi kuma Abdulwahab bai yi wata wata ba ya amsa soyayyarta, wanda yanzu magana har ta fara yin nisa.
Zam jini kin zamanta ba za mu rabe ba. Duk mai kushe ki ba za na.
Shi dai Abdulwahab ruwa biyu ne ta fuskar addini, domin ko mahaifiyarsa ce musulma, baban shi kuma ba musulmi ba ne. Amma dai sun ji sun gani kuma sun amince da wannan haɗi, inda suke kyautata zaton cewa rayuwar ɗansu za ta ƙara inganta da zarar an yi nasarar ɗaura wannan aure. To abin tambaya a nan dai shine, menene fahimtar ku da auren da matan Turawa kuma tsofaffi tukub ke yi da matasan Najeriya?
A soyayya da akwai daɗi.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Kuskure na san na yi miki, gwiwoyi na ƙasa na sanya, don Allah